خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a wannan makaranta, wannan masallaci na Al'ansar a garin Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, don ci gaba da darasinmu na mata, wanda yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda shine ya dace da 10 ga watan 4, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Da ikon Allah za mu ci gaba a kan darasinmu da muka fara mai suna halin mazajenmu a yau. Halin mazajenmu a yau. Mijinta na farko, mijinta na farko halinsa tarikus sala. Na biyu, tarikul baiti. Na uku, mai shegen tafiye-tafiye, zul asfari. Na huɗu, jama'ul mal, wanda shi kuɗi ne kawai a gabansa, mutuncin ki kuɗi, kuma duk abin da ya taɓa wannan harkar neman kuɗinsa to zai kawar da shi, bai da lokacin matarsa, kuɗinsa shine. Na biyar, almukhallidu, almukhallidu kalludo. Na shida, yau na shida sai dai yau dai sai dai sai mai haƙuri. Yau malam zai yi wa'azi ne akan kansa da irinsa. Sunan na shida, mijinta malami ne, matar malami. Yau karatu zai akan matan malamai. Adda'iya shine mai adda'iya, ba addaba fa, adda'iya. A faɗa ji? Idan an ce adda'iya ana nufin malami mai wa'azi, mai da'awa. Gaskiya wasu daga cikin malaman matansu suna shan wahala a hannunsu. Ita matan malami mai yawan yawon wa'azi ba wai don baya ciyar da ita ba ko baya shayar da ita ba. Babbar matsalar matar malami ba ta samun lokacinsa yanda ya kamata. Ai kun ji karatun nawa jikina da sanyi, ai kun ji ba da ƙarfin gwiwa na zo ba, to akwai matsala ne. Kuma amma wa'azi gaskiya ne, dole a faɗa. Ba kuma cewa na yi ina wannan karatu don kara auri malamai ba, kada ku sa ni faɗa tsakanina da malamai ko ɗaliban ilimi, amma dai akwai 'yar matsala. Malamai suna faɗa cewa shi malami yana ƙoƙari wajen karantar da mutane dare da rana, isar da saƙon Allah, wa'azuzzuka ne, hudubobin juma'a ne, karatun alƙur'ani ne, sallar dare ne, ƙiyamun laili, Dare sallah, rana azumi. Su aina Allah ne, kullum ana kusa da Allah. Sulhu ne, an tafi wancan ƙauyen, an tafi wancan gari, yau a tafi wa'azin kwana, gobe a tafi wa'azin yini. Ya dawo gida, abokanan hiransa littattafansa. Duk inda malami yake baya rabuwa da littafi a gidansa, maganar gaskiya kenan. In ma kin ga matarsa tana gefensa, to fa akwai littafi a gefen shi. Da waɗanda suke da ya isa, da waɗanda suke da tafkekiyar labirari. Ya isa a saurara. Wannan yaron ɗan hizban, idan an gama karatu a kawo min shi. Kun ji ko? Wannan yaron ɗan hizba, wannan wadda ya wannan abin yanzu, da an gama karatu ya zo ya same ni. Ka gane shi ko? To ka kawo min shi. A ba su wuri su zauna, ku wuce, ya isa hajiya, a ba su wuri, a canja shi daga wurin gaba ɗaya. Je ka cire shi ya komo can. To wannan shine kaɗan daga cikin matsalolin da matan malamai suke fuskanta, matar da'iya kenan ko? Ba wai don ba su san hakkin iyalinsu ba, amma da yawa malamai nauyin da yake kansu ba su fiye ba wa iyalinsu cikakken lokaci ba, sai kaɗan daga cikinsu wanda ba a haɗuwa duka a zama iri ɗaya. Akwai wanda yana da tsarin lokacin iyalinsa da kuma lokacin karatunsa da lokacin uzurkansa, amma dai galiban kawai in taƙaice muku, duk wata matar malami sai dai ta yi haƙuri. Haƙurin ba wai na mugun halin shi ba, ba wai na ruwa ko rashin ciyarwa ba, ba wai kaza ba wai kaza ba, a'a, shin za a same shi lokacin da ake so? Kuma shin yana zama a gida ne ya ba da lokaci? Ko da kuma malamin mai zama ne a gida, to in kin ji shi a gida ba mamaki yana cikin labirarinsa ne, karatu ne shi, alhuda-huda ne. Wannan dole mu yi wa mata adalci. Ya kamata ku nemi hakkinku a wajen mazajen ku malamai. Idan ya ɗauko littafin yana karantawa, sai a yi dabara a karɓi littafin, a ce bari ka ji ina da wata magana, ku ci gaba da hira, saboda ya ɗauke miki kewa, ya biya miki hakkinki. Wannan yana faruwa ƙwarai da gaske. Banda matsalolin yanzu shagaltuwa da bincike, bahasi. Duk wanda yake malami yana bincike, wani lokacin cikin labirarinsa, wani lokacin cikin intanet, ya buɗe kwamfuta. Da wahala ki ga malami ba tare da kwamfuta a gabansa ba. Kwamfutar nan ita ce matarsa, ya leƙa can, ya dubo nan, ya rubuta wannan. Akwai malamin ma da ya zo shi kan matar ce ma ya sa ta take taya shi aikin. Ke ɗauko littafi kaza, ta ɗauko ta zauna, ko ma miƙo wancan, buɗe wannan kwamfutar, ɗauko ƙur'ani, duba mun aya ta kaza, buɗe hadisi a cikin Bukhari, duba. Shine hirar fa. Yawancin hirar malamai wasu hirar da ake kenan, ki ci uban ɗaukar littafi da dakwansa, an sa ki ta buɗe ayoyi da hadisai, shikenan in dare ya bacci ya kama shikenan an gama hira. Kin ga wadda za ta auri malami sai ta shirya gaskiya. Ba fa kashe kasuwar malamai nake yi ba, ba kuma cewa ne a'a ba, amma dai ana samun irin waɗannan matsaloli, sai dai ku yi haƙuri. Ku kuma malamai ku ji tsoron Allah. Wannan da'awa, wannan wa'azi, wannan karantarwa fardu kifaya ne. Idan an ce fardu kifaya, wato wata farilla ce da wani yana iya ɗaukewa wani, wani yana ɗaukewa wani. Idza qama bihi al-ba'd saqata 'anil baqina. Idan wani ɓangare sun ɗauki nauyin yaɗa wannan, to wani ba sai yayi ba. Ma'ana ba wajibi ba ne akan ka kai kai kaɗai. To amma wajibin kula da iyali, baiwa iyali lokacinta, sauraron iyali, hira da iyali, Da 'ya'ya ma gaba ɗaya. Shi kuma wannan fardu ainin ne, farilla ce ta kanka a dolenka. Kuma su malamai sun san da wannan, sun san bambancin fardu kifaya da fardu ain. Kuskure ne mutum ya fifita fardu kifaya, farillar da wani yana iya yi, ya fifita ta akan wani baya iya maka abinda dole kai za ka yi. Abinda wani zai iya tsayawa ya yi, ya ɗauke maka nauyi, to kuma sai ka zo ka fifita shi akan abinda wani baya ɗauke maka nauyi. Ba wanda zai kula maka da iyalinka, ba wanda zai zo ya maka hira da matarka, ya zauna maka da 'ya'yanka, duka ba wanda zai maka wannan. So malamai ya kamata su kula da lallai wannan fardu ain a fifita shi akan fardu kifaya. Kada mutum ya zama ka sham'a, kamar fitila da take ƙona kanta, tuniru li ghairi hattariq, kullum kana haska waninka hanya, kai kuma kana ƙona kanka. Duk inda aka kawo fitila za ku ga jikinta zafi, ita a ƙone take, amma kuma na kusa da ita yana samun haske. To gaskiya wasu daga cikin malamai masu wa'azi, masu da'awa, kamar hakan suke. Sai dai mu ce Allah ya fi musu, kuma Allah ya sa matan masu yi musu afuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin Salmanu da Abu Darda'i. Tsakanin wa? Salmanul Farisi da Abu Darda'i. Ya ce ku zama abokanan juna. Annabi yana yin irin wannan daman, ya ce wane kai ne abokin wane, wane ka kasance tare da wane. Wata rana shi Salmanu sai kai ziyara gidan abokinsa Abu Darda'i. Abu Darda'i yana da mata mai suna Ummu Darda'i. Wato saboda tsabar soyayya sunan nasu ma iri ɗaya, Abu Darda'i, Ummu Darda'i. Shi Abu Darda'i, ita Ummu Darda'i. Salmanu sai kai ziyara, ya ga Ummu Darda'i ba wanka, ba gyaran jiki, ba kulawa, ga ta dai kamar ba mata aure ba. Ya ganta mutabazzila. In an ce mace mutabazzila, matar da ba kimtsi, ba gyaran jiki, kawai dai ga ta nan dai kamar ba miji a gida. Saboda asali ita mace inda da miji a gida kuma da aurenta, to mace mai aure ba za ki ganta ba ta da jikinta ba kyau, ba kulawa da gyaran gashi, gyaran jiki, a'a, tana kula. Sai ce da ita, ma sha'anuki ke Ummu Darda'iya, me ya same ki na ganki a haka a wargaje? Sai ta ce da shi Salmanu, akhuka Abu Darda laysa lahu hajatun fi dunya. Abokinka, dan uwanka Abu Darda'i, ai shi bai da wata buƙata a duniya gaba ɗaya. Ki duba mata irin na da masu alkunya da kinaya, ba za ta iya fitowa ƙarara ta faɗi me take so ta faɗa na buƙatar ta ba, sai ta ce ai abokinka, ɗan uwanka, ai shi bai da ma wata buƙata ma a duniya gaba ɗaya. Laysa lahu hajatun fi dunya. Abinda take nufi, ni Allah ya haɗa da mijin da baya sha'awar mace ma, baya zuwa ya kwanta da mace, baya hira da mace, baya wasa da mace, shi ba ruwansa. Laisa lahu hajatun fi dunya, bai da wata sha'awa, bai da wani abu. Ummu Darda'i gidan haƙuri. Ana nan sai ga Abu Darda'i ya zo gida, sai ga abinci an bashi. Da ya dawo gida sai aka bashi abinci, Sai shi Salmanu ya ce bismillah. Sai Abu Darda ya ce ni azumi nake. Auliya kenan. Ya ce ka ci mana. Sai ce a azumi nake sanda zuwa. Sai shi a afuwan kai shi wannan Abu Darda'i tunda ya yi bako shi ne ya sa aka yi abinci wa bakon. Ya ce ka ci kawai, ni Abu Darda'i ina azumi. Sai shi Salmanu ya ce a'a, ni kuma ba zan ci abincin da ka dafa mun ba sai ka ci. Ya zan zo bako gidanka ka kamun abinci ka ce kai azumi kake yi, ni in ci, saboda ni ne sarkin cin abinci, ba zan ci ba sai ka ci. Ma ana bi akilin hatta ta akula. Sai ya karya azumin sai ya ci. Daga nan malamai suka ce ya halatta idan mutum yana azumin nafila in wani dalili ya kama ya karya azumin. As-sa'imu al-mutatawwi'u amiru nafsihi ko aminu nafsihi. Mai azumi na taɗawu'i na neman lada shine sarkin kansa ko shine amintaccen kansa. In sha'a amda wa in sha'a aftara. In ya ga dama ya ci gaba da azumin sa, in ya ga dama ya karya azumin. Daka azumin nafila ana iya karya shi da gangan ma. Azumin nafila ba, kina azuminki sai aka gayyace ki wani gidan biki, kika je kika ga wani lafiyayyen girki da in kika tsallake shi zaki yi shekara 7 ma baki sake gani irinsa ba. Ce tab, ina da dai azumi nake amma yanzu na fasa. Ƙwarai kuwa, kika je wani gidan biki ko wani taro, ke ai ustaziya ne, kin dan ɗauki azumin kiran Alhamis, yamma ta yi likis, aka yi ta fito da kwanuka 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 kwanuka, kina ta ganin abubuwan nan kaji a kwakwance, ga abubuwa na abun sha'awa. Ina baki shawara ki dan zagaya ki samu ruwa fiya wata ki watsa, ki sha ruwa ki karya azumin nan, ki je ki gyara abin da aka kawo miki. Kin ji? Ya halatta idan mutum yana azumin nafila ya ga abin da yake so, in yana so ya haƙura da ladan azumin sai ya ci daɗinsa. Annabi ya yi haka da kanshi. Wata rana yana azumi aka kawo abin sha'awa a gidansa, ya ga abincin ne ce to da dai ina azumi amma yanzu ku bani in gyara. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi wannan bawan Allah ai kin ga ya ɗauki azumi, amma da bakonsa ya ce shi ba zai ci abincin nan ba sai dai ya ci, ya haƙura don ya faranta wa bakonsa ya karya azumin. Wataƙila kina cikin azuminki, mai gida ya je taho da wata leda da yamma likis, gashi an kusa shan ruwa kuma an ce ba za a jira ki ba. Yan abubuwan nan masu maiƙo a bayan leda, ana buɗewa kika ga wato ƙanshinsa ya buge ki, kika ga gogon nan ya kira yara ya ce su zo su kewaye ai da'ira. In za ki iya ɗiba ki ɗiba ki ajiye ɗebi, in bai zai ɗebo ba kuma to ki ce kai azumin nan na fasa shi. Idan kin yi haka baki saba wa Allah ba. Da haka a wannan kissa Abu Darda'i sai karya azumin, suka ci abinci tare. Salmanu ne yana zaune a gida, ashe ya zo sa ido ne ya ga me zai faru. Malam dare yana yi, ba sai ga Abu Darda ya alwala ya kama sallah ba tun farkon dare. Iya ta sallah, iya ta sallah, iya ta sallah. Sai shi bakon nasa sai ce kai ka bar sallan nan ka kwanta. Abin da yake nufi, ka bar sallah ka tafi ɗakin matarka mana ka je ka kwanta. Sai dai kwanta ya kama bacci. Ashe baccin kurege, baccin zomo yake yi, dan dai kar ya bata abokinsa ne.
ma Salman ya kama bacci, yana fara bacci sai but ya ji Abu Darda ya ci gaba da sallah. Ha! Ya ce kwanta. Sai ya daina sallar, ya daɗa kwanciya. Sai da dare ya je can ƙarshe, wuf, Abu Darda sai maza ya daɗa tashi ya kama sallah. Ya ce kwanta. Can da ya ga an kusa asubahi, shi Salman sai ya ce wa Abu Darda, to tashi yanzu ka yi ɗan shafa'inka da wuturinka. To yanzu ya gane halinsa. Kin ga ɗazu da rana azumi yake, yanzu da daddare fa sallah. Ashe wannan bawan Allah shi kan a gidansa haka yake. Ko matarsa ta tunkaro shi da rana sai ya ce azumi nake. Idan ta yiwo kansa da daddare sai ce sallah nake yi. Haka yake kullum. To kin ga Allah ya taimake ki kika samu wannan ustazu mai ibada. Ai sai dai ku shirya tafiya lahira kuma. Allah kiyaye hanya. Allah renu lawul. To shine Salman ya ce ba zan bar gidan nan ba sai na yi wa mutumin nan wa'azi, duk da sahabi ne kuma ibada yake yi. Ai wata ibadar wata tafi wata yi. Shikenan a Salmanu ya ce ya kai Abu Darda, ina shaida maka inna li rabbika alayka haqqan, ubangijinka fa yana da haƙƙi a kanka, kuma wali nafsika alayka haqqan, kuma ranka ma tana da haƙƙi a kanka. Kaji biyu, wali ahlika alayka haqqan, kuma iyalinka ma suna da haƙƙi a kan kanka. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, duk mai haƙƙi fa ka bashi haƙƙinsa, shine adalci. Yaya za ka auro baiwar Allah ka ajiye ta baka ba ta haƙƙinta? Duk da sallah kake yi, sallar da kake yi ta shafe ka ne kai kaɗai kai, amma hakkin iyali fa ya za ka ɗauko baiwar Allah a aura maka ita ka ce ka aure ta kuma ba haƙƙi na auratayya? Wannan ba daidai ba ne. Ka raba, Allah ka ba shi nasa hakkin, ka ba wa gangan jikinka hakkin shi, ka ba wa ranka hakkin shi, kuma ka ba wa matarka hakkinta. Ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaji kaji abin da ya faru. Manzon Allah ya ce sadaka Salman, abin da Salmanu ya gaya maka shine gaskiya, da haka ka je ka kula da hakkin iyalinka. Yanzu kun ga dai ƙarshen malanta ai Abu Darda ko, amma matarsa ta samu matsala da rana azumi da daddare sallah. To wallahi yau har yau akwai irin waɗannan mazaje da sunan malanta da sunan ibada da sunan tsoron Allah ba su da fa lokacin matansu. Wannan ta sa wasu malaman masu ba su yi ma yi auren ba, don kada ma su shiga hakkin mace. Shi ne za ki dace babban malami kaza ai bai da mata bai aure ba. To wannan suke jin tsoron kada su tauye wa mace hakkinta. Yanzu Ibnu Taymiyya, Sheikhul Islam Ibnu Taymiyya bai da mata har ya mutu, a kurkuku ma ya rasu. Kullum ana cikin littafi da bincike da karatu da wa'azi da jihadi. Sha'awar mace ma wai yau mace a gida kaza kai. Kuma gaskiya ne in harkar karatu ta yi nisa da harkar da'awa da wallahi matar ma wani lokacin mutum mantawa yake da ita gaskiya. In kaga ya nemi mace to wani lokacin kawai in yunwarsa ta kaɗa shi to zai tuna da matarsa. Kuma har yanzu ɗin malaman da suke shagaltuwa da karatuka da bincike da ƙyar suke samun lokacin da suke ba wa matansu. Da haka waɗanda suke rubuta wa malamai takarda, malam ina son ka, malam ka aure ni, to ki san fa me zaki aura. To ai gaskiya ne. Yauwa, yau karatun nan sunansa ranar wanka ba a ɓoyen cibi ko cibiya.
Imamul Bukhari, ai kuna jin ana cewa rawahul Bukhari ko? To shi ma bai da mata har ya mutu. Da yawan su zaki ga ba su da mata. Imamun Nawawi mai Riyadu Salihina, mai Arba'una Hadis, shi ma har ya mutu bai aure ba. Aka ce duk karin ruwaito hadisai an ce ayi aure, ayi aure, ayi aure, amma akaram kallahu kai ba kai ba. Ya ce ai wani hakkin ya fi wani. Ya ce ina jin tsoron kan na zo na yi in tauye wani hakkin. To wannan shine fadakarwar da Salmanu ya yi wa Abu Darda'i. Da haka yau duk wacce aka ce da ita Ummu Darda'i, to mai haƙuri ce. Haka matan nan ta yi ta haƙuri. Wata mata ta zo wajen Sayyidina Umar, sai ta ce, ku ji wannan kissar. Mata ce ta zo gurin Sayyidina Umar ta ce, ya Umar, ba zan ɓoye maka ba, zauji ya ƙumun lail, mijina ɗabi'arsa kullun dare sallah yake yi, qiyamul laili, wai sumun nahar, ba shi da aiki kuma da rana sai azumi kullum. Afatamuruni an amna'ahu qiyamul layl? Yanzu Umar, ba za ka bani umarni ba in je in hana shi sallar daren nan? Wata mata ce mai neman haƙƙi, ta ce ko kawai in ya tashi sallar nan in hana, in ce wallahi ba za a yi sallar nan ba. Wannan Sayyidina Umar ibn Khattab matan nan ta tambaya. Kuma ya Umar, ka bani dama in hana shi yin azumi? Ya zo ta neman abun sahur in hana, ina zai buɗe baki in hana, in ce ba na son azumin nan naka. Umar bai ce komai ba, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Ta sa shi a tunani. Fantalakar ta tashi ta tafi. Bayan wasu kwanaki can, wannan mutumi fa bai daina ba fa, ya ci gaba fa sallah da daddare, ha, azumi da rana. Sai ta sake dawowa wajen Umar, ta ce ya Umar, mijina fa kullun sallah da rana kuma azumi. Umar ya shiru, ya ce komai ba. Ka'ab ibn Sur ya ce, ya amiral mu'minina, inna laha haqqa. Wani ne a cikin 'yan majalisar Umar ya ga Umar bai yi magana ba, saboda Umar yana ta tunani, yanzu a hana mutumin nan bautar Allah, a sa ya je ya biya wa matarsa hakkinta, ko kuwa a bashi ya ci gaba da bautar Allah ya tauye wa matarsa hakkinta. Sai shi wannan Ka'ab ya ce, ya amiral mu'minina, wannan mata fa gaskiya tana da haƙƙi. Sai Umar ya ce, wa ma haƙuwa, me hakkin nata? Kala sai ce, ahallallahu lahu arba'an, Allah ya halatta masa mata huɗu ya kamata ya aura. Ya ce dan Allah faja'allaha wahidatan min al-arba'i, ko ba za ka yi magana ba, tunda shi wannan mutumi mata huɗu aka ce ya aura, to da Allah ka ba ta kasan mace ɗaya a cikin mata hudun nan, ko da bai da mata hudun, a nuna kamar matarsa huɗu. Idan mutum yana da mata huɗu, kin ga dole dai mace ta haƙura da shi kwana nawa? Kwana uku, idan kwana ɗaya ɗaya ake rabawa. Wannan yana da fasaha. Me kake nufi? Ya ce fi kulli arba'a layanin laila, duk mata guda huɗu in dai rabon kwana ɗaiɗai ne, Kowane kwana 4 tana da kwana ɗaya. Kin ga miji yana miki fashin kwana nawa? 3. To wannan mata, do Allah, ko da mijinta ba mai mata ba ne, a taimake ta, a wajabta masa duk kwana 3 to ya zo ya biya mata buƙatar ta na kwana ɗaya. Umar ya ce wa matar, ke ki je ki kira mijinki, ki ce ya dawo ya zo. Wannan mata ta tafi tana murna, tana jin daɗi, za a karfan mata fansa. Umar ya ce, kai, abin da matarka ta faɗa haka ne? Ya ce eh, ranka ya daɗe. Ya ce to daga yau na kafa maka doka, dole ne ka je ka kwana a ɗakin matarka duk bayan kwana 3, a sati sau 2 kenan, dole ne. Daga nan malamai suka ce duk mutumin da yake da mace, duk inda zai ƙi ta zai guje ta, to tana da haƙƙi duk bayan kwana 3 lalle ya je mata, ko da yana da uzuri ko yana da kaza, sai dai in sun daidaita ta ba shi dama, saboda kar a shiga hakkinta na ɗan adantaka. Umar kuma ya ce na baka umarni duk kwana 4, duk kwana 3 idan kai to kwana ɗaya ka ci abinci, kar ka yi azumi da rana, ka ba ta ranan, ka ba ta daren. Ai ba sai dare kaɗai mace take buƙatar mijinta ba, ko da rana. Iyayena mata, wannan shine hukuncin da halifan Annabi sallallahu alaihi wasallama Umar Ibn al-Khattab ya yanke hukunci. Ina Allah zai sa malamai masu karantarwa waɗanda suke da mata ba su da lokacinsu su yi ƙoƙari su ɗabbaƙa musu irin wannan doka da Umar ya kafa. Da haka in Allah ya jarabe ki da mijin, ko da ke kaɗai ne a wajensa, almajiri ne mai da'awa mai karatu, to ki ɗan ɗaga masa ƙafa, ko da iya kwana uku uku da yake ɗaga mai ƙafa. Kuma idan baya yi, tunatar da shi wannan hadisin, saboda ko malami ne ai ba a ce je shiga hakkin wani ba ko wata ba. Wannan ko shakka babu an sani bayan Allah ne malamai, akwai sallah ta dare, qiyamul laili, bincike. Wallahi akwai matsalar da mutum zai zo yana bincika ta yi ta bincike ya kare daren, wallahi bai gama bincikawa ba. Wani abu kake nema na fatawa ko a yi wa mutum tambaya, wallahi sai kwanaki bai gama gano amsan tambayan nan ba. Amma ku mata, dan Allah ku yi wa malamanku, ku yi wa mazajenku malamai, matan malamai, yau karatun nan da ku ake yi, ku yi wa mazajenku uzuri. Mace matar malami ta dan rage bukatarta, ba cewa aka yi tauye ta ba, amma ta rage bukatarta, kar ta ɗauka yadda za ta samu wadda ba malami ba haka shi ma za ta same shi, saboda shi akwai nauyi na hakkin al'umma a kan shi. Amma kun ga shi ma an ladabtar da shi, ya ba wa mai hakki hakkinsa. To yanzu waɗannan suna da uzuri, bayan Allah ne, karantarwa suke yi, wa'azi suke, da'awa suke yi, gyaran imani suke yi, gyaran addinin mutane suke yi da sauransu. To ina ga kuma wanda yake shi kan babu can bana. Yanzu wani shi ba ma malamin ba ne gaba ɗaya, kuma bai da lokacin matarsa. Karuwan waje su ne suke cinye mai lokaci, abokanan waje su suke cinye mai lokaci, wayarsa ita take cinye masa lokaci, hirar banza shi ke cinye mai lokaci, lissafin kasuwarsa. Akwai matar da ta ce sai ya yi ni baya nan, idan ya dawo min gida da kalkuleta yake dawowa, da takardu da rubuce-rubuce, sai ya kwana yana gefen gadonsa yana lissafa cinikin da ya yi. Ta ce ni kan na kasa gane wannan kasuwar. Da rana sassafe ya fita shago, ya dawo mata da daddare sama-sama abincin ma yake ci, kuma haka zai ta kalkuleta, ita kalkuleta.
Wata kuma mijinta injiniya ne mai harkar taɓe-taɓen kwamfuta. Ta ce da rana a ta nemansa, ya tafi aiki, in ya zo da daddare abincinsa ma akan kwamfutarsa ake bashi, haka zai kwana yana tafe-tafen kwamfuta da buge-buge. Ta ce wannan ta kasa ganewa. Yau matsala ta ƙaurace wa mata matsala ce da ta zama ruwan dare, wanda bai da uzuri ma haka kawai yana zaune a gidan, wallahi sai share wata 6 shekara guda bai kula matarsa ba. Ko yanzu ɗin nan da safe zan fito, ko yanzu akwai matar da ta kira ni ta ce malam ka taimaka mun, mai gidana ya aure ni, ba ni kaɗai ba ne, wallahi malam sai share wata 3 ko waya bai buga mun ba. Ta ce kuma wallahi malam za ka yi iya bugun wayan duniyan nan, wallahi mutumin nan bai zai ɗauka ba. Me yake yi? Ta ce shi haka yake, shi bai damu da mata ba, kuma abun mamaki ba matarsa ɗaya ba, sauran matan fa. Ta ce wallahi da haka yake musu, idan ya harba ya yi wani abun, ya yi wani wurin, yaushe ma yake tunawa da ke. Na ce ke kuma haka ke zo cike? To malam muna zaman jira, muna zaman tagumi. Wallahi iyayena mata a satin nan duka a azumin nan akwai matar da ta ce min wallahi malam mijina tsakanina da shi shekara shekara ne rabon aure ni da shi. Ta ce idan muka yi alaƙar aure da shi yanzu to ba zai sake waiwaita ba sai shekara ta cika cif yake dawowa. Wannan kwanan nan a cikin azumin nan wata baiwa Allah ta kira ni take gaya mu. Wato wani abun in na gaya muku sai ku ga kamar ko ba haka ba ne, ni kaina din in an faɗa sai in ga kamar wai haka ne. Ana gaya mana abubuwa fiye da yadda kuke tsammani, amma muna faɗa ne don wa'azi, saboda a rinka gane yadda ake cutan waɗannan bayan Allah mata, ana shiga hakkinsu, ana tawayarsu. Kuma mai irin wannan ɗabi'a ya ji an san da shi, an san abin da yake yi. Shekara fa sai ka ce aikin hajji. Na ce kuma hakki zo ta ce to malam ya za a yi in ka yi magana iyaye su ce aikin banza, kukan daɗi kake yi, baka rasa ci ba, baka rasa wurin zama ba, baka rasa sha ba, yanzu yar motar nan da ya baka ke hawa kullum da yar da ɗan makullin mota hannunta, amma ba miji. Dan kin hau mota mai tsada ba miji, kin ci abinci ba miji, an baki babban gida ba miji, mijin ya zama suna, ai baki more wa rayuwa bai. Wallahi gwanda a haɗa ki da talaka da za ku zo kuna yi da gaske, kullum kina tare da shi, hankalinki ya kwanta, ki wa 'ya'yanki tarbiyya, ki ba su abin da Allah ya bayar. Amma yanzu miji shekara guda, shi kuma wai rabon kwanansa na shekara shekara ne. Ni ban taba jin wannan karatun ba wallahi. Na ce a'a, zama bai same ki ba. Yanzu irin wannan mai wannan ɗabi'ar da ai ta kiransa bai zai ɗauka ba. To yaya? Ina da cases da yawa. Wata ta ce yau shekara 4 shimfiɗa ba ta haɗa da mai gidana ba, kuma gida ɗaya muke kwana. Da ya ci abincinsa na dare sai dai ki ji sakata raƙaƙaf ƙaƙaf ƙaf ya rufe ƙofarsa. Ta ce ka zo ka ta buga ƙofa, ka ci uban dukan ƙofa. Ta ce mutumin nan kowai waye ka ba zai yi ba. Abin tausayi, wasu matan haka suke tabin mazan, amma wallahi ba sa kula su. Irin wannan miji aurensa ai matsala ne ai. Ta ce muka mun daina ma kwalliya, wai wai mace wai ta yi wankan, wai wai miji ya dawo da daddare, wai ta mai kwalliya, wai ta gyara jiki, wai ta yi wai. Ta ce ina yaushe ma ya kula da kai, ina ruwan sama da kai, ba abin da ya dame shi. Akwai maza waɗanda suke ballagazazzu, carelessness ya yi yawa, ba su damu da abubuwa ba su sam. Allah ya jarabe ki ki kwashi wannan, kin kwashi matsala. Wata ta ce shekara na 7 rabona da shi. Ta nuna yarta karama ta ce kaga wannan yarinyar malam yanzu shekarar ta 7, ta ce rabona da ubanta tun a shimfiɗar, tun da aka ɗauki cikin yarinyar na malam mutumin ne ya ƙaurace mu.
Hajiya, me kika masa? Ta ce wallahi ba komai, muna wasa da dariya da hira da komai. Yana da wata matar? Ta ce bai da kowa sai ni. To bai da lafiya? Ta ce malam, lafiyarsa kalau, kwana yake yana chatin da mata a waya, amma ni ne baya yi na. Matan nan da kuke gani suna yawo a titi, wallahi matan nan da kuke gani suna zuwa makarantu, matan nan da kuke gani, wata tafiya kawai take yi da tana rayuwa ne a bayan ƙasa kawai. Ita ta san baƙin cikin da take yake damunta da bala'in da mijinta yake ƙulla mata. Kuma ba tashin hankali irin mace ta rasa miji. Me ta rasa miji? Ga mijin ana raye da shi amma ba biyan buƙata. Mace ba bata damu da wani tarin kayan abinci da za ka kawo mata, ko suturu da za ka yi ta mata, ko gata da za ka yi mata, gyaran gida ka yi mata kaza ba. Bukatar ta ta ɗan adam ba ka biya mata, zina za ta je ta yi. To wannan ta sa wasu matan kuke gani suna fita su nemo wasu maza a waje. Idan bera yana da sata, wallahi daddawa ma tana da shegen wari. Kowa ya sani duk inda mage ta ga bera, duk inda muzuru ya ga bera sai ya bi shi ko, saboda yana son sa, yana sha'awarsa. To ita ma mace tana buƙatar namiji in dai da lafiyar ta kalau. To yaya maza za su zo suna azaba wa matansu a wannan? Ga iyaye malam ba sa bin hakkin 'ya'yansu a wannan janibin. Da 'ya ta zo tana yi wa ubanta magana, da ya fahimci irin wannan ne, je ki, je ki, je ki, zan yi magana da mamanki, je ki, je ki, je ki, je ki, ki haƙuri, je ki, je ki. Wai su uba ba haushe ba fulatani, wai su ba a kawo musu irin wannan. Ka je ka bar 'yarka bakin ciki ya kashe ta. Daga nan sai ka ji an ce ta tsallaka yau tana zina da direban gidanta, wata an kama ta tana zina da almajirin gidanta, almajiri mai bayan fulawa fa. Wata an kama ta tana bugawa abokin mijinta, wata an kama ta abokin mijin ya yi tafiya ta tafi gidan wani tana kwana. Wallahi akwai wanda mai gadin yake faɗa ya ce, ai Alhaji, duk da ka yi tafiya Ingila, Amerika, duk ƙasashen da kake tafiya, wallahi akwai mutumin da yake zuwa da galleliyar mota ɗauki hajiya su tafi, kuma wani lokacin sukan yi kwana biyu uku. Abinci ma sai dai ta ce wa 'ya'yanta ta tafi wani guri, 'yan aiki sai wa 'ya'yanta abinci. Kin san me yasa take wannan yawon? Ba ta da miji, ba ta samu miji ba, ba wai ba ta da shi a aure ba, baya biya mata buƙatar ta. Da haka in ya tafi ita ma sai ta tafi. Kuma abin mamaki, wasu mazajen su ma idan sun yi tafiya sai su nemo matan banza a inda suka yi tafiyar. Da haka sai a yi canji. Shi ya tafi ƙasar waje ya nemo matan banza karuwai yana lalata da su. Ita ma ɗin idan ya tafi sai ta nemo mazan banza ta lalata da su. Akwai matar da aka kama girki lafiyayye take wa wani tsohon saurayinta idan mijinta baya nan. Ta haɗa masa kayan abinci da kyau a kwando, har da irin ɗan tawul tawul ɗin nan, ɗan me abin saƙa na rumi rumi nan, abin da ake saƙawa, me sunan sama? Na'am? Abin tuma ƙasan nan da ake ɗan ɗorawa a abinci mai ɗan daɗi. Haka za a zuba masa malam, mutumin gogon yana can sai ta tura a kai mai. Daga baya kuma ta bi shi. Cafanan mai gidan take yi wa tsohon saurayinta, saboda me? Yana biya mata buƙatar da take so, shi kuma mai gidan baya biya mata. Dan me mutum zai zo ya je ya aure ya san ba zai iya kulawa da iyalin shi ba? Aure bai zama wajibi a kanka ba. Yanzu wani yana cikin irin wannan yanayi, baya iya kulawa da iyalin, baya sauke mata nauyi. Wuf, sai ki je wai ya kama wai neman aure, wai zai ƙara aure. Ta ce haba a malam, ai wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Na ce na gaishe ki, Allah shi albarka. Ta ce malam, ni ma ɗin ban same shi ba, ya je ƙaro mu wata kishiya, ɗan kwanakin nawa ma da ban samu ba ya daɗa rabawa ya je kai wa wata. Ta ce yanzu wannan auren ya halatta? Na ce to ko dai ya halatta dai kam, abin dai sai dai an duba dai an gani. Ta ce ai zalunci ne wannan. Na ce gaskiyarki.
Wani fa malam ba lafiya, ta ce wallahi malam kafin ya zo ya kusanci matarsa sai ya sha ƙwayoyi, sai an shirya shi sosai, ita shan maganin itatuwa na gargajiya a ta haɗawa da na bature, sai ya kimtsa ya shirya fa, ya ɗebi kwanaki yana shiri. Ta ce malam mutumin nan haka ake ta haƙuri da shi, wai wata ran kawai wai sai na je wai an kai kuɗin aurensa. Na ce wallahi ba a gidan nan ba. Wai kuna ganewa kuwa? Ku tausaya wa 'yan uwanku mata da suke cikin wannan bala'in. Dan ni a waje na fahimta ta bala'i ne wannan. Miji ya zo ya tara maka 'ya'ya, kai ba abin ka fita ka bar gidan ba, 'ya'yanka su wulakanta. Kai ba abin ka fita ka kashe auren ba, wa zai aure ka? Tsofai tsofai da kai, ba zaura mai 'ya'ya bakwai shida. Kai kuma ka zauna, kai gashi ana yawo a gari, kowa tana cewa da mijina da mijina, kai kuma suna ne kawai, ka zama mai gadi. Ka koma gidanku ku ta rikici da iyayenka, a ce ka koma a haka. Yanzu irin waɗannan mata da suke cikin wannan bala'in, yaya za su rayu? Wata ta ce ni kam namiji dai na ma daina tunaninsa malam, na daina, na haƙura, Allah ya mun abin da zai mun aljanna kawai. To ina za ni? Ga 'ya'ya barkace, in tafi in je ina? Ta ce na ma cire abin a raina kwata-kwata. Mai gida kuma gashi nan ba ta ni yake yi ba, harkarsa kurin yake yi. In ka ga ya nemi mace to matar banza ce, amma matar sunna a'a. Wannan masifa ta ƙauracewa mata, wannan masifa ta gujewa mata, wannan masifa ta watsa kashin mata. Da ana lissafin sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, yanzu lissafi ne ake na shekaru. Wallahi akwai matar da ta ce min tsakanina da mijina yau shekara 20. Na ce hajiya ina yake? Ta ce yana gari. Shekara 20. Ki bi shi man. Ta ce wallahi malam ko na je kora ta yake, korar wulakanci yake mu. Me ya kawo ki? To ban buƙace ki ba, dole ne? Tafi da Allah ki bani guri. Tana tafiya sai ya garka masakata rakakaf, ya rufe kofarsa. Ta ce malam wulakancin ya ishe ni, in je ya kore ni in dawo in ci kuka, in je ya kore ni in je in dawo in ci kuka. Daga baya malam na daina zuwa. Kawai in ya dawo in na kai mai abincinsa sai in ce mu kwan lafiya, sai ce eh mu kwan lafiya. Kai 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 kai. Wasu mazan in sun mutu sun haɗu da Allah ban san me za su ce masa ba. Da haka wannan wata gaba ce wacce take na tabbatar damuwa ce ga iyaye mata. To ya za mu yi magance wannan matsalar? Na farko addu'a. Ni duk abin da na gaya muku dole in ce ku yi addu'a, don addu'a ita ce maganin masifa. Ki dage da roƙon Allah da sallar dare. Na biyu sadaka. Duk wacce mijinta ya gagare ta irin wannan lamari ta dage da sadaka, tana roƙon Allah ya dawo mata da shi. Saboda wani abu ne da in ba mijinka wa zai maka, shi kaɗai ne Allah ya halatta maka. Za ka shiga ina? Abu na biyu, na uku, ki bincika me yasa ya ƙaurace miki. Ki bincika ki gane sababi. Wataƙila ke ƙazama ce, muguwar ƙazantar da kike da shi ne yasa kika ishe shi. Za ki zo masa kina ɗoyi, kina wari. Ba a san mace aji tana ɗoyi tana wari ba, mace sai dai a ji ƙanshi. Mace 'yar kwalliya ce, mace 'yar ado ce. Faratu zara-zara, ga datti a ciki, ga gashi ya dankare da shegiyar ƙura, ba a jin wani ni'ima a tattare da ke, ga shegen mugun hali. Mace ta zama mai mugun hali kamar jaba. Kin san jaba haka take, bini bini sai ki ji tana tsaki.
Ba ki da aiki sai tsaki sai na fuska. Ina miji zai sha'awar ke neme ki? Wani zuwa ya nuna matarsa ce, wallahi na fi ƙarfin ki, wallahi ba ke sa ke ɗin banza. Shimfiɗarsa ce ba ta zuwa, ita kuma mai girman kai ce, sarauniya ce. Wai sai ya zo ya kira ta, ya ce in dai ni zan kira ki za mu shekara 100 a haka. Ya ce ko ina buƙata na haƙura, ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Mazan zamani kenan. Haka ya gaya mata, ya ce ya zazzage ta, ya ce ki je kuma kya gamu da fushin Allah. Ita kuma wannan mutakabbira ce, ita lalle namiji sai dai ya zo ya rarrashe ta ya biyo ta, tana masa yanga. Ya ce ni ko ba zan yi ba. To in kin ji an ce wata matar miji ya ƙaurace mata, to ba mamaki shegen girman kai ne da ita, ya ga tana masa wasa da hankali da renin hankali, shine ya ga ba zai ɗauki kaskanci ba, ya watsa kashin ta kurin. In Allah ya hore masa ya je ya ƙaro wata. To kin ga wannan sababin laifin daga waye? Daga gare ta ne. An sha yin sulhu, ki gyara ki gyara, to shikenan, to ya yadda an dawo, za ta daɗa komawa. Ita kuma wacce yar uwar taki shegen bacci, kullun zai dawo zai tarar da ta yi bacci, har ta jike fulanta da yawun bacci ya gaga. Ya ce shi ko a duniya ba abin da ya tsana ya zo tarar da matarsa ta yi bacci, wai sai da ta yi bacci wai ta farka har da yawun bacci za ta zo mai ɗakinsa. Ya ce shi kuma ba zai iya ba, bare iya jurewa ya ga mace ta zo masa a wargaje, ta lalata kwalliyar ta dan abin da ta yi abin nan ba. Ya ce shi ba zai iya ba. A haka ake ta gwabzawa, ya haƙura, ita ma ta haƙura, ita kuma ba za ta gyara halinta ba. Ina ke ina kwanciya ki ta bacci miji bai zo ba? Ai dole haka zaki ta ɗauke ɗauke, ajiye wancan, goga wannan, taɓa wannan, ki ta haƙuri, ki matsanta masa ya rinka dawowa dai da wuri. Wani namijin shi bai da damuwa dan kin yi bacci kin tashi kin zo masa, bai damu ba. Wani in ya zo kuma dama lallaba zai yi, yana ce alhamdulillah ta yi bacci, alhamdulillah ta yi bacci, ya lallaba ya dan ci abincinsa ya saka ya tafi ɗakinsa ya kwanta. Wani shi kuma yana ganin reni ne haka. Ke kika san halin mijinki, kuma ke kika san yaya zaki gudanar da shi. Da haka ina fatan iyaye na mata ku gane ɗabi'un mijinku da halayen mijin mazajenku, sai ku zauna lafiya da su. Ba mamaki mijinki bai da lafiya ne, bai da lafiya. To idan ba shi da lafiya sai a ga wannan ciwon nasa na warkewa ne ko ba warkewa ba. Idan mai warkewa ne to a taimake shi ya nemi magani. Wallahi akwai matan da na sani da yawa su suke yawo suna neman wa mazajensu ma magani irin wannan larurar. In shi mijin bai damu ba to ita ta damu, to a taimake shi ya nemi magani, a ba shi shawara. To ba mamaki kuma ciwo ne da ba za a warke ba, bai da buƙatar ma magani. To nan kuma sai ki shawara ki ga za ki iya haƙuri har abada ku ci gaba da zama a haka, ko ku dai za ki nemi ya sauwaƙe miki. Wannan kuma duk abin da kika zaɓa daidai ne. Wata ta iya ta jure. Yanzu misali Nana Sauda bintu Zam'a al'amiriya, mata annabi, tsohuwar mata ce, ta daɗe ta yi shekaru. Manzo Allah da ya ga irin shekarunta da daɗewarta a gidan shi, ga kuma nauyin jiki, sai ce ko zan sauwaƙe miki kawai. Sai ta ce a'a ya Rasulullah, a'a, ni buri na in mutu in tashi a cikin layin matanka. Kin ji mace mai dabara. Ta ce in dai magana kwana ne, ni a yanzu a shekaru na ban da buƙatar ɗa namiji. Dama in mata suka yi wannan shekarun suka daɗe, za ki ga lokaci ne dai daman kawai kawai ba ta da buƙatar namiji, sai dai kawai dai ya ɗauke mata kewa, ta ji dai cewa tana da miji. Ta ce kwana na rabon girki na na ba wa 'yar uwata Aisha matarka. Da haka na Aisha a gidan annabi girki biyu take yi, ta karɓi girkinta, ta karɓi girkin na Sauda. Ta ce ka je can ya Rasulullahi, babu damuwa. A haka ta ci gaba da zama gidan annabi har ta rasu. To kenan yana iya yiwa mace ta iya haƙuri. Akwai wanda sun haƙura, mai gida ba lafiya, ciwo ya kama shi, kawai ta haƙura, ta ma cire wannan tunanin a ranta. Daman sawa a rai ne, in baka sa a ranka ba shikenan kawai. To in kin ga zaki iya wannan juriyar, to Allah miki albarka, a je a ta ibada, a fuskanci wani abun kuma.
Idan ko ba za ki iya ba, nemi ya baki takarda i sallame ki. Wani kuma ra'ayi ne, Allah ne ya jarrabe ki da wata kishiya, gaba ɗaya ra'ayinsa ya fi karkata zuwa ga wata kishiya, don haka lokacinki ya ba wa abokiyar zamanki, sai ya jibge ki shekara guda, ita kuma waccan tana nan ta samu mijinta. To wannan kuma zalunci kenan. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da ya sa wasu matan ba sa so a musu kishiya, saboda kar a wayi gari ta zama ba ta da relevant, ta zama irrelevant, ba ta da wani amfani. Damarta abokiyar zamanta ta ƙwace damar, watakila ta fi ki iya kwalliya, ta fi ki iya gwalangwaso, ta fi ki iya ado, ta fi ki iya riƙe miji, ta fi ki iya abinci, ta fi ki iya hira, ta fi ki iya kaza, iya kaza. Wannan yarinyar da ta fi ki wannan, ko abokiyar zama ta fi ki wannan, ba mamaki ta ƙwace mijin. Ga ku dai a gida kuna zaune, amma waye yake da mijin 100% Ita ce. Ke in ya zo ɗakin ki kawai gidan bacci ne, kullum zai zo miki dama rai a ɓaci zai zo, sai faɗa, wai don me aka ajiye wannan abun, ni iskancin nan bana son sa. To da zarar miji ya shigo gida da faɗa, to damu wasu suna da wannan dabara, in baya so ya kusance matarsa, to da faɗa yake zuwa, sai fara zage-zage da daddare. In kin ga miji ya fara zage-zage da daddare, to daman kama shimfiɗa kai kama tasa kawai, ya shiryo ne daman zai rashin kirki. Wasu haka suke. To wani diman da'iman a faɗa zai zo miki, saboda in kina fushi yana fushi, ba wata alaƙa tsakaninku. Ki tsaya ki yi tunani ki fahimce shi. Da haka in kin gane haka yake, to kar ki bari ya yi fushin. Ko ya yi fushin, ki yi ƙoƙari ki dawo da shi, a taimai hira har ya dawo, a ci gaba da magana ta mutunci da shi. In ba haka ba zai tauye ki, ya zo ɗakin ki ta miki bacci, can kuma ya je ɗakin amarya ko ɗakin kishiyar ki su ta hira. Wata mata take cewa, malam, wulaƙancin da yake mu mutumin nan ya isa. Ta ce wallahi ƙarfe 2 sai dai ka ji suna hira har da tafawa, he he fa sun kace suna tabawa da shi da abokiyar zama. Ta ce bakin ciki ya ishe ni, har da wani shewa. Kuma yi ake dan a bakanta miki, kar ki ɗauka ana buƙata ne. Wallahi wata ta ce ai wallahi ana mun wulakanci a gidan nan, ko kasuwa zai tafi ko na abu, sai ta rako shi ta biyo shi, wai ita wai za ta riƙe mai jaka, wai ita wai mace wai mai son miji, tana ta wani karuwancin banza. Na ce ba karuwanci ba dai, tana biyayya da ladabi dai hajiya. To wannan din shine son mijin? Ai wannan ba shi, a'a, shi ma son miji ne. Ta raka shi sai ya je har ƙofa. Wata wallahi har bakin mota take kai shi, ta buɗe masa ya shiga, in zai fita ta kalle shi, ta yi murmushi, ya yi murmushi, ya ɗaga hannu, ta ɗaga hannu. Ke kuma fa yana dudu, ni fa zan tafi, to Allah ya kiyaye, sai me? A ina, ai ya ce zan tafi, sai ki ce tsaya tsaya ga nan zuwa, ki raka shi har waje, ki kai shi. Ke ma ko shekara ki 50 ko 60, wallahi kake bari wata ƙaramar yarinya ta zo ta ƙwace miki miji. Ai matsalar ku kenan, sai kun girma, shekaru ya kama ku, namijin sai je auro miki wata ƙaramar yarinya fitinanniya ta salloga. Wata ta ce tab, wata tsohuwar mata ce, sun tara 'ya'ya da miji, sun zama 'yan mata ma 'ya'ya sun shiga jami'a. Wuf, ya je ya samu wata yarinya ba da wannan budurwa kawar 'ya'yansa. Sai wannan mata ta ce to fa ni fa zama bai kama ni ba a gidan nan, aure dai ban isan hana shi ba. Alhaji ya yi aure. Ya ta ce to ko zan nuna wa yarinyar nan ita yarinya ce. Yau mu da muke da shekaru har a gaya mana wai riƙe miji. Habba, ai matan nan sai ta mai da kanta yarinya wallahi. Tab, ina ruwan cushe cushe kenan. Ta je ta nemo kuɗi ta gyara ɗakinta, sai ga uwar gida tana yi wa ɗakinta fenti. Ba ba mai gidan ne ya fenti ba ba. Ina ta je, yayanta ya bata kuɗi? A'a, a ina ta samo bashi ta ciyo? Wallahi rana ɗaya ta kama fentin ɗakinta. Sai gashi ta canja zanin gado, sai gashi ta gyara labule, habba, sai ga turare akai akai.
Duk da ya zo girkinta sai dai ya ji turare na buga shi kawai, ƙanshi ta maida hadda fa irin yar fulawan nan da amare suke sa a kan teburi da ɗauko ta saka ta ajiye. Ta ce duk, ta ce ƙaryar banza, duk ba shi ake yaudarar su da shi ba. Ta ce wallahi ni ma sai na siyo shi. Aikin banza, me ake ciki? Haba, ni da na aure ka yau shekara kusan 20, akwai wanda ya san sirrinka a duniya in ba ni ba? Ta ce duk abin da yake so na sani, kuma duk abin da baya so na sani. Ta ce kuma zan masa duk abin da yake so. Ta tsaya ta nutsu, ta gyara jikinta sosai, ta gyara ɗakinta. Malama, na gaya miki, mai gidan nan sai da ya zo, in ya zo ɗakin uwar gida sai ya rinka makara. In ya zo lokacin fita da safe sai ga ya ƙi tafiya. Ta ce wa ya gaya maka bar na gaba take? Ita kuma wannan amarya irin 'ya'yan zamani ne, yara ba san ma me ake ciki ba, sai shegen rawar kai, raƙaƙai raƙaƙai raƙaƙai, bata gane ba. Ta ce sai na koya miki hankali, ga ki suna amarya amma kuma uwar gida ta ɗauke gidan. Daman miji, shi miji fa sirri ne, ba kwa ganewa meye mallakar miji, hidima. Ki gyara ɗakinki, ki gyara gidanki, kar ya ga wani abu na ƙazanta. Abinci mai kyau lafiyayye, da wanda ya bada kuɗin cefane, da wanda bai bayar ba, da wanda aka ɗiba aljihunsa aka masa, duk dai ciki zai tafi gaba ɗaya. A hidimta shi. Wallahi sai ki ga mutum yana kaza. Bari in gaya muku wani abu guda wadda da shi zan rufe. Kun san cewa malam, a yanzu ku malamai mata, akwai mazajen da wallahi amarya ko gyaran gashinta bata iya ba, musamman idan na biyu ɗaki ya fara ɗoyi, ba kulawa, ta je ban ɗaki bata tsaftace ba, kicin ɗinta tarkace, ta ajiye cokali ta ajiye. Daga nan miji zai fara ji ya gaji da ke, saboda baki da kulawa. Ita mace kulawa ne, mace kula, kula, an san kula ko kula. Gyara ɗakinki, gyara cikin kicin ɗinki, gyara toilet ɗinki, gyara halinki, gyara ɗabi'arki. Wata yanzu yarinya ce daga zuwa.